الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmawa wa marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Allah ya ƙara buɗe muku ƙofofin arzikinsa. A yau akwai wani ɗan uwa ba wani majalisi ba, Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, wanda yake zaune a Bangkok a can ƙasar Thailand. Idan ba ku manta ba, da shi da abokansa daga can ƙasar Thailand, duk shekara sai sun aiko da gudunmuwar marayu a wannan majalisi. Ba zan manta ba, bara ma sun aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira miliyan 1. To bana ma Alhaji Abubakar Sadiq yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce gaisuwa ta musamman da fatan alkhairi ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da babban sakatare General Sheikh Kabir Gombe da shugaban kwamitin marayu Alhaji Abdullahi Tigi da Alarama Ahmad Suleiman da dukkan masallaci jama'a da ke taruwa ke gabatar da wannan darasin tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya ce duka ku gaba ɗaya yana yi muku sallama ta addinin musulunci. Ban ji kuma ansa ba. Ya ce kuma yana mana barka da azumi. Ya ce mana godiya ga dukan waɗanda Suke taimakawa wajen gudanar da tafsiri da ayyukan taimakon marayu da 'yan agaji da ke kula da ayyukan masallaci. Ya ce jazakumullahu khair, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kullum muna kallon tafsiri daga nan ƙasar Thailand. Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad Bangkok daga ƙasar Thailand. Ya ce to a bana ma ga gudunmuwarsu ta marayu. Sun aikowa ta hannun wannan bawan Allah, sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Lillazina ahsanul husna Ma'ana sun aiko mana da miliyan 1 shi Alhaji Abubakar Sadiq.
wa ziyada.
Bana kuma sai ga miliyan 2 ta yi tsalle ta dirko a cikin Asusun marayu, sai ga alert, foreign alert daga Bangkok.
asusun marayu.
To muna addu'a Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Zama da kuke yi a ƙasar Thailand kuma Allah ya tsare mana ku. Kada Allah ya bari wata musifa ta same ku, kar Allah ya bari ku ga bakin ciki a wajen kasuwancin ku da abokan hulɗar ku.
Amin. Amin ya rabb.
Sannan Allah ya tsare muku imanin ku, ya tsare muku mutuncin ku. Kuma gudunmuwa da kuke yi wa marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Da mu da ku Allah ya sa duka aljannar firdausi ta zama koma a gare mu da samun makwabtaka da manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi damu abi wa ummi. Daga nan sai Hajiya Zainab Abdulaziz Yari. Hajiya Zainab Abdulaziz Yari a Shatiman Mafara, sannan Marafan Dole Usmaniya. Ranar na faɗa wajen tafsiri, na ce a halin yanzu a daidai Afirka ta Yamma ba mu san bawan Allah da Allah ya sauƙaƙe masa taimakon al'umma da dukiyarsa ba kamar wannan bawan Allah. Ba Najeriya ba, Afirka ta Yamma. Allah ne bai gwada mana ba. Na san cikin Ramadan ɗin nan an aika da shinkafa sassa na Najeriya da kayan abinci. In Allah ya yarda, da wanda aka aika da wanda ake aikawa, in Allah ya yarda ya kai sama da tirela 500. Ba wai tirela 500 ba, sama da haka in Allah ya yarda. Wannan shi zai gwada muku har yanzu akwai mazaje masu kamantawa. To wannan iyalinsa ce Hajiya Zainab, ‘yarsa ce, ‘yarsa ce Hajiya Zainab Abdulaziz. Ta ce ita ma irin wannan aiki da mahaifin da yake, ita ba za a bar ta a baya ba. Ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Daga nan akwai na Hajiya Zainab, muna addu'a Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya ƙara wa arzikinki albarka, ya ƙara wa iliminki albarka, ya tsare ki da mugun ji da mugun gani, ya tsare ki daga muguwar kishiya. Allah ya hana muguwar kishiya shiga gidanki. In mijinki ya ganta matsiya ce, ya ganta baki gidan ka bayan tukunya. In zai je gidan su firai mata kai sai dai gashi ya dawo ɗaki ki bai sai da kai ba. In ya ce nan ina ne, ki ce ɗaki na. Da mu da ke duka Allah ya azurta mu da shan ruwa alkausara tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama. In ba miji kuma Allah ya bata miji mai albarka. Allah ya bata miji mai albarka. To tana da miji, Allah ya ƙara masa albarka. Da ita da shi Allah ya sa duk aljanna ta zama koma a gare mu da mu baki ɗaya. Daga nan akwai Urban Shelters Limited. Wannan kamfani ba kuma ta bari shekara na aiko marayu gudunmuwa. A wannan karo ma Urban Shelter Limited suna aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Wannan kamfani Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka ƙara wa jarinsa albarka. Duk inda zai sa dukiyarsa ya samu riba ta halal, Allah ka nuna masa. Duk inda zai zuba dukiyarsa ta ba da ruwa a samu asara da dariyar maƙiya, Allah ka bashi ikon kaucewa bai zuba dukiyarsa ba ci. Ma'aikatan wannan kamfani Allah ya ƙara masa albarka. Inda albashin su ya gaza, Allah ya buɗe musu ƙofar halal da za su cika ta. Daga nan akwai Sanfa Construction Company Limited. Shi ma wannan kamfani ya saba aiko marayu da gudunmuwa. A wannan karo kamfanin Sanfa Construction Company Limited sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah ka saka wannan kamfani da albarka. Allah ka ƙara wannan kamfani albarka, ka bunƙasa tattalin arziki shi.
Amin.
Ya Allah, ka ƙara nuna musu inda za su yi dukiyar su samu riba ta halal. Akwai Asiya Muhammad, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦100,000. Asiya Muhammad, Allah ya miki albarka. Allah ya dukiyar ki albarka. In yayi kina da rai, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. Idan baki da miji, Allah ya baki mai albarka. In kina da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. In baki da su, Allah ya baki masu albarka. Daga nan sai Ibrahim Inuwa ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Ibrahim Inuwa, Allah ya dukiyar ka albarka, ya rayuwarka albarka. Allah madaukin sarki kare bari ka ga bakin ciki a cikin rayuwarka. Allah ya sa maka mu gaba da aljanna firdaus na tashi alƙiyama. Alhaji Sani a nema daga Ibi. Alhaji Sani, kana da gaskiya, gana tashi a nema. Kuma wajen nema a nemi me?
Halal.
A nemi halal. Alhaji Sani a nema ya ce bayan ya nemo ga kuma gudunmawa marayu kudu ₦20,000. Allah ya ƙara sa wa neman ka albarka. Allah ya raba ka da talauci, ya buɗe maka ƙofofin arzikinsa. Wasu bayan Allah su bakwai sun haiko marayu ₦10,000 10,000, jumla ₦70,000. Allah, waɗannan bayan naka ka san su, ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka tsare su daga duk abin da suke tsoro duniya da lahira. Waɗanda suke ba da gudunmuwa daga masu 5,000 zuwa sama sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi daga ₦100 zuwa 5,000 zuwa sama. Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦175,200. Ya Allah, dukkan su ka san su, Allah ka tsare su daga talauci.
Amin.
Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Mutanen masallaci, kamar yadda suka saba kullum, yau ma sun aiko da gudunmuwa ₦23,750. Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya ba da taro a cikin wannan gudunmuwa, Allah ya san shi. Ya Allah, ka karɓi wannan gudunmuwa ta su, kare ne ta, ka saka ka musu da lada kamar girman dutsen Uhudu. Abin da aka tara gudunmuwa na marayu a yau shine ₦4,988,950. An ji lissafi? 4,988,000 da kuma ₦950. Bayan wannan, tatba'uha radifa. Honorable Abubakar Hassan na Laraba. Honorable Abubakar Hassan na Laraba daga jihar Nasarawa. Ɗan majalisa ne na tarayya. Honorable Abubakar Hassan na Laraba. Da kaga gemu su kasan da gaske ake yi. Da kaga da ya sha gemu, kai ka san cewa magana ba ta wasa ba ce. Honorable ya aiko da gudunmuwar shinkafa, buhun shinkafa 25 kg, 25 kg. Ya aiko da gudunmuwa ta buhu 300 ta hannun Alhaji Aliyu Jamfanan, protocol na ƙungiyar Izala ta ƙasa. Ya ce wannan shinkafa buhu 300, yana da labari cewa kwamitin marayu takan raba kayan abinci wa marayu, kuma kayan abincin da saiwa ake yi, musamman shinkafa. Ya ce to a ɗauki buhu 150 a ba kwamitin marayu, yadda shinkafa sun je su nemi cika, to amma dai ga gudunmuwa fara kawo. Ya ce kuma masallaci ya ga yadda ake ta gwagwarmaya bayan tafsiri da ake, ga tarawihi, ga sauran aikace-aikace na ibadu, kuma duka jami'ai ne bayan Allah ke gudanar da waɗannan aikace-aikace. Ya ce to shi ma masallaci an ba shi shinkafa buhu 150. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya duke sa albarka. Ya Allah, duk burin da yake da shi akan al'ummarsa, Allah ka biya mishi.
Amin ya Rab.
Allah ka cika ta masa duk wata kyakkyawar manufa da yake da ita akan al'ummarsa.
Amin ya Rab.
Da duk wani buri da yake da shi akan al'ummarsa, Allah kar ka bari ya ce.
Kada a manta, account number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 45 53 75 3, 000 455 3753. Banki Jaiz. Suna account ne JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba matuƙar kuna taimakon marayu. Kullum ina gaya muku, Najeriya ba mutanen kirki aka rasa masu su ɗauki dukiyarsu su taimaki addini
Na'am.
ba. Mutanen kirki aka rasa ba. A'a. Matsalar da muke samu a Najeriya shine ina amintaccen da za a danka saƙon ya isa inda ya kamata ya isa. Wannan shine abin da yake damu mu a Najeriya. Ba masu badawa ne ba, amma ina masu amana da an danka musu abin zai isa inda ya kamata ya isa. Duk lokacin da jama'a suka gamsu da ya sun ba da gudunmuwarsu ba kare ba gara ba zago, aikin da aka ce za a yi da shi za a yi da shi, to wallahi sai ka samu bayan Allah wanda za su yi, za su taimaka. Amma za ku ce a ba Allah rance, ko kuma ku lallabo ku ranta a ciki, ko ba biya za ku ba. Za a yi magana ku ce ya kayan Allah da kuka ranta. Duk yadda kuke da zaƙin baki, sai Allah ya tona muku asiri, al'umma sun gane ba gaskiya yake ba, sun watsar da ku. Shi yasa kuka ga mutane da dama sun fara sun kasa, saboda me? Rashin yin riƙe amana. Bayan Allah ya suka gaje su rasa za su dogara da shi, da sarakuna za su dogara, ko da 'yan siyasa za su dogara, ko da malaman addini za su dogara, ko da wa za su dogara, su rasa. Har yanzu mutane in sun ga a'a, shugaban Sheikh Abdullahi Bala Lau zai ce a tara gudunmuwar fatun layya, haka ne? Inyamuri zai ɗauko fatarsa tun daga Enugu, ya biya wa fatar kuɗin mota a kawo ta nan headquarter nan Abuja. Kuɗin motar ya fi kuɗin fatar. Kuɗin motar, amma tun da aka ce kawo fatar zai biya, sai an kawo. Saboda me? Eh? Ya gamsu. Ya san shugaba ya ce ku kawo mu yi kaza, to abin da aka ce za a yi, idan sama da ƙasa za ta haɗu saboda rikici, sai ya yi wannan. Wanda ya sa mutumin Lagos zai ɗauka ya kawo. Haruna Agaji Lagos sun taɓa ɗauko fatar ƙungiya tun daga Lagos a mota za su kawo nan Abuja, suka haɗu da bandits a kan hanya, bandits suka sace su. Su masu kawo fata aka ɗauke su aka shiga daji da su. Haruna Agaji Lagos, wasu ne ba kuma tare da shi ana majalis. A ɗan taso Haruna Agaji Lagos su ganga. A idan taso daga nan wuri. A takbir. Sai daga ganin wannan gemu ai ka san izala ba da wasa yake ta. Wallahi ba wanda zai kawo fata sace shi haka. Amma ana yin waya da shi, ya za a karɓo shi? Wai shi tambaya yake, a je a tabbatar da fatar bayan Allah nan ta ƙungiya ba ta samu matsala ba, a tabbatar ta isa Abuja. Ana kai da ake magana ya za a yi a karɓo ka, ke kana magana fata, wai shi da ake tare da shi ba shi ne damunsa ba. Ya za a yi fatar da aka ba shi amana ya kawo Abuja kada ta sabata? Ya shi ake kuna gare shi. Dan me zai ba da rayuwarsa har yana ganin fatar ta fi kama shi da aka yi muhimmanci? Saboda ya gamsu da abin da yake. Kai da ka san daga nan ba za mu mutumin da ke zaune a nan ƙasa ba, wanda yake bakin teku da turawa ke huɗa. Har yana ka san ba za ka yi wannan wani, amma ya gamsu da abin da ake aikin waye?
Allah.
Aikin Allah da aikin addini. Ina so ku gwada min wasu da al'umma suka amince da su kamar haka. Duk inda Sheikh Abdullahi Bala Lau zai je ya gana da wani babban mutum a Najeriya. Kun taɓa ganin shi shi kadai? Sai da suwa? Tawaga. Wani malamin gida ne ko taɓa ganin zai je ga gwamna ya ko kwashe tawaga ta gare? Kuma idan aka je sai ya sa a yi rikodin abin da aka yi a wurin kuma an yaɗa wa duniya ta gani. Saboda me? Amana ta shugabanci. Amana ta shugabanci. Ana ƙara ba mu iko ne wannan amana. Ga mutum daga Hong Kong ya yi da gudunmuwa cikin Turawa ya Turawa ma na Thailand. Kai kuma ka san dama da 'yan China da 'yan Thailand da 'yan Singapore, wayan 'yan gajejjeru masu ƙananan ƙananan idanun nan. Duk da ma gaba da tsoron su nake saboda jaruman gama su. Har Kano sun shigo nan suna neman su ɓace ta. Amma yana ce yana bibiyar me ake, ya ga suna abin da ake yi. Addini ake ginawa. Wahala suka sha suka samu kuɗinsu, amma daga can suka ga ya kamata su aiko a aikin addini saboda gamsuwa da abin da ake yi. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Ana rama muna cikin suratul Tauba.
Na'am.
Ina za mu tashi?
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله خير. Haka ne? أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير.
Yayi.
أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce afaman asasa bunyanahu, yanzu wanda ya asasa ginin shi ala taqwa min Allah, akan tsoron Allah, akan taqwa, babbar magana. Ya asasa gini akan me? Akan taqwa.
Na'am.
Wa Ridwan, da neman yadda Allah.
Na'am.
Wannan shi fi komai wahala. At-taqwa, ha, da kuma ɗalabu mardatillah. Kai abubuwa don komai ba sai dan kawai neman yadda Allah. Allah kaɗai kake so yadda da kai. Mutanen agogo sun yadda da kai, ba su yadda ba, ya rage nasu. Matarka ta yadda da kai, ba ta yadda ba, ya rage nata. Ha, mun yadda da kai, ba yadda ba, oho. Sun yadda kai, ba su yadda ba, oho. Kai da danwa kai?
Dan Allah.
Bukatar ka Allah ya yadda da kai. In Allah ya yadda da kai, kai kwalliya ta biya kuɗin sabo. Sannan da attaqwa, attaqwa, attaqwa shine tsantsar bin umarnin Allah da gujewa hanin Allah, shi ne attaqwa.
Na'am.
Ittiba'ul awamir wa ijtinabun nawahi.
Wajtaba. Na'am.
Shi yasa ita takawa ita ce take sha makancewa tsakanin bawa da azabar Ubangiji. To yanzu wanda ya asasa gina shi akan wannan foundation din, khairu, shi ya fi alheri, amman asasa bunyanahu, ko kuma wanda ya asasa ginin shi ala shafa jurfin, a bakin wani wawan keken rami, harin kuma mai tuzgawa. Kuma da ya asasa ginin a bakin wannan ginin mai tuzgawa, fa da fara da shi sai na jahannam. Da ya tashi tuzgawa da shi, sai ya tuzga da shi cikin wutar jahannama. Allah ce wanda mutane guda biyu, wane ne mai hankali a cikin su? Ai ba sa faɗa.
Gaskiya ne.
Shi ne wa na farko. Kenan wanda suka asasa masjidu dirar, asasu bunyanahum ala shafa jurufin hali fanhara bihi fi nar jahannam.
Na'am.
Amma su mutanen Quba, ha?
Na'am.
Asasu bunyanahum Ala taqwa min Allah Wa ridwan khair.
Bunyanahum ala taqwa. wa ridwan.
Shi yasa yanzu ba wanda suka san dogon tarihi ba, In an ce ka gano ina Masjidu Dirar yake, ba kowa zai gane ina wurin yake ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai guda biyu ta yace, ku je masallacin nan, ina so ku ƙone shi kuma ku rushe shi sai ya yi masallaci a ƙasa.
Sallallahu
Wasu matasa da 'yan kunar bakin wake aiki suka zaɓi akan dawakai, suna zuwa abin da suka fara yi, ɗauko bakin wuta, rufe da ba kusan da ciyawa ake rufe, ba kwano ba ne, rufe shi suka fara canza wuta. Ga dakaru sun zara ta ba inda aka zo ce za ka wata ruwa saman da ya ƙone. Sannan suka sa magirbai da diga, sai da aka rushe wannan masallaci, aka yi lebur da ƙasa da shi. In wani ya isa ya sake ƙara tuba. Daga nan sun shiga tarihi, mummunan tarihi, sai ya zo Qur'ani ya bada labarin su, saboda sun yi fada da wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Shi yasa kuma fada da annabi, ba yadda za ka fada da annabi yanzu kamar kai fada da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ayya, wallahi kana cikin gaba, kana Bakin gaba.
bakin gaba.
Allah ka gafarta mana.
Ya rab.
Sai Allah ya ce wallahu La yahdi al-qawma zalimin, ba ya shirye da mutane azzalumai.
La yahdi al-qawma zalimin.
Allah ka tsare mu da zama cikin mutane azzalumai. Sai Allah ya ce na gaba da rabba.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Duk da an rushe wannan gini, an rushe wannan masallaci, an yi lebo da shi, amma Allah ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw, wannan gini wanda suka gina, inji Allah, ba zai gushe ba yana zama ribatan, ai shakka, kokonto, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu. Wannan ɗigo munafurcin da ya jawo suka yi wannan gini, to duk da an rushe ginin, wannan shakkar ta munafurci tana nan a cikin zuciyarsu, ji Allah madaukakin sarki. Kar ku ɗauka wai sun miƙa wuya, ba su miƙa wuya ba, ji Allah. Matsalar munafiki kenan. Shi yasa duk duniya ba mai hana tuba kamar munafiki. Da baka munafiki guda ɗaya a ce ka tubar da shi, to ƙara a baka Donald Trump a ce ka musuluntar da shi.
Ƙwarai kuwa.
A shi kafiri da original dan photo copy. Ana cewa munafiki wanda ya yadda ya kalmar shahada, ya imani da baki, amma cikin zuciya ne ya ɓoye.
Kafirci.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا، أي آمنوا بأفواههم ثم كفروا بقلوبهم. Bambanci tsakanin munafiki da kafiri kenan.
Na'am.
Shi yasa hatta wajen sharuɗan tuba, Qur'ani daga Bakara har Nasi, da mushriki da ɗan bid'a ha da kafiri har ne original da ɗan Kala Kato, da shi ya fi tafiya da munafukai. Duk wani jinsi na al'umma a musulunci, babu wanda Allah ya sa sharuɗa masu tsauri wajen tuba kamar munafiki. Conditions Allah ya sa masa kamin ya karɓi tubar shi, sannan conditions ɗin sun fi kowane irin dokoki wahala wajen cikawa. Allah ba suratul Nisa'i da Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Ya yi nagari.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Na'am.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Ya kuma Allah, ku saurara ku fahimci wannan aya da kyau. Wato aljannatu darajat, Wannan darakat.
Na'am.
Ita aljanna upstairs, ita kuma wutar jahannama downstairs. A gane bambanci?
Na'am.
To kana ƙara ƙasa kana ƙara haɗuwa da bala'i a wutar jahannama.
Na'am.
Kana ƙara ƙasa, saman bala'i ne, amma ƙasa ta ɗaya ta fi saman bala'i. Ƙasa ta biyu kuma duk tana gaba da su.
Na'am.
Ƙasa ta uku kuma ta fi ta biyu zuwa sama. Ha?
Na'am.
Har zuwa ƙasa ta ƙarshe. Nan kuma inda bala'i ya gama samun gindin zama ke. Sannan kowanne rufi take da shi. Rufin akwai gwargwadon ƙarfinsa, akwai gwargwadon nauyin da zai iya ɗauka.
Na'am.
Saboda haka idan aka kwaso mutane aka zuba su, aka watsa su, idan nauyin zunubin su da ɗan sauƙi-sauƙi, sai rufin farko ya bi, sai ya tare shi, sai zama a nan za su zauna.
Na'am.
Idan aka zuba waɗanda zunubin su ya fi nauyi, wannan ɗakin ne ba zai iya ɗaukar su ba, sai ya kaka, sai su burma shi su fasa, sai su wuce ɗakin na biyu. Shi ɗakin na biyu ya fi na farkon kwari, idan zai iya sai tallabe su. Idan zunubin su ya fi ƙarfin wannan, idan aka watsa su sai su burma na farko, su burma na biyu, sai sun je nawa? Sai sun je na uku. Shi ya fi na biyu da na ɗaya kwari. Idan ƙarfin su zai iya tare su, to sai su zauna a wurin. To munafiki saboda bala'in da ya zo da shi, idan aka wurgo shi a jahannama zai fasa ɗakin na ɗaya ya wuce, ba zai iya tare shi ba. Ya samu na biyu ya ƙara fasawa, ba zai iya tare shi ba. Ya je na uku ya ƙara fasawa, ba zai iya tare shi ba, har sai ya isa darakul asfal, darak da can ƙarshe gaba ɗaya, inda daga nan babu inda za a je, sai nan zai iya tallabe munafiki ya zauna a wurin.
Inna lillahi.
Shine innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah ya ce shi yasa su waɗanda suna cikin ƙarƙashin jahannama, kaga wanda yake sama sama wataƙila ya zo ceto a ceto shi. To waɗancan da ke ƙarƙashin jahannama, Allah ya ce ba lan tajida lahum nasira, wallahi ba ka iya samun mai taimakon su, ba mai iya tsumbulawa ya taimake su, babu shi. Allah ka raba mana sharrin munafurci.
Amin.
To bari ku ci. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka bi tuba.
Ga
Mun samu condition da farko, tuba kai ta isa ba ta isa ba. Wa aslahu, sannan suka gyara. Mun samu condition nawa?
Biyu.
Sun tuba, sun gyara, ya kamata a ce magana ta gare. A Allah ya ce wa tasimu tasamu billah.
Yawa.
Sannan kuma suka riƙe Allah gam gam bayan sun tuba sun gyara. Za ka ce magana ta gare. Sun tuba, sun gyara, sun riƙe Allah gam gam. Allah ya ce har yanzu da saura, wa akhlasu dinakum lillah, sai kuma sun tsarkake addinin su ga Allah. Duk duniya babu wanda Allah ya sa wani sharuɗa guda huɗu wajen tuba sai munafiki.
Har yanzu ma ba a gama yadda da su.
Eh, wannan sharuɗa guda huɗu daga bakar annasi babu wani wanda Allah ya sanya wannan sharuɗa. To ba shi ne ba ku tsoro ba. Sai Qur'ani ya ce to in sun cika wannan sharuɗa, sai ce fa ulaika ma'al mu'minina. Har yanzu Qur'ani ya san halin munafiki, bai gama yadda da shi. Har yanzu ba ce fa ulaika humul mu'minuna ba, ce waɗannan su ne mu'minai ba. Har yanzu Allah bai ba su certificate da imani ba. Ya san su mugaye criminals. Duk ana iya yin wannan, sannan daga baya gudu ta koma gidan Tanzania. Sai ce fa ulaika ma'al mu'minin.
Ma'al mu'minin.
To waɗannan su ne suke tare da masu imani. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Yu'ti Allahu al-mu'minina ajran hasiba.
Allahu al-mu'minina.
Allah bai ce wa sawfa yu'tihim ba, za a ba su su munafikan da suka tuba. Sai Allah ya ce kuma da sannu zai bai wa mu'minai masu imani lada mai girma. Har yanzu Qur'ani bai gama yarda da wannan munafikin ba.
Allah.
Allah karɓar da sharrin munafurci.
Amin.
Munafurci bala'i. Sai Allah ya ce da yawa na rama.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Ce Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله
Malamai suka ce an-na'imu la yudraku bin na'im.
Gaskiya ne.
Aljanna ba ta samuwa da bacci. An-na'im la yudraku bin na'im. A sha farfesu, a fasa kwai, ana sauko da kai da cokali mai yatsu, a yagi kwai, a birkine shi cikin ketchup, a haɗa da soyayyen plantain, a tura ya wuce, a ƙara sauko wata ƙoda, liver and kidney.
Amin ya Rabb.
Ga ɗan shish kebab. Eh, ga yasi da sanyi tana nurawa. Ruwa ɗin da ake so a ji. Akwai sauran aiki ba. Jin daɗi ba samuwa ta hanyar jin daɗi. Duk sanda ga ji daɗi sai da aka yi sai da aka wahala.
Ina Gaskiya ne.
In ka ga ana jin daɗi ba wahala ba, to ba ya sa wahala tana gaba.
Sai na.
Allah ka tsare mu da wahala.
Amin ya Rabb.
Allah ce inna Allah lalle Allah ishtara min al-mu'minin, ya yi ciniki da masu imani, ya biya. In dai kai mai imani ne, Allah ya ce ya yi ciniki da kai kuma an biya, ciniki ya faɗa. Sai dai kai ba mai imani ne. A'a, me Allah ya saya a wajen ka kuma da me biya? Domin da aka ciniki akwai abin da za ka ba a wajen ka, kai kuma akwai abin da za ka yi Za ka samu, za a samu muƙabil.
Za ka baya. Na.
Shi ne abin da ka bayar, kai kuma za ka samu a madadin shi.
Na.
Sai Allah ya ce to ga cinikin da aka yi. Abin da shi Allah ya saya a wajen masu imani shi ne an fi samu wa amwalihim wa amwalihim. Allah ya ce duk mai imani na sayi ran shi, na sayi duke shi. In dai kana da imani, ranka Allah ya saya, dukiyarka Allah ya saya, ya biya.
Na.
Kenan ranka waye? Na Allah. Dukiyar ka waye?
Allah ce.
Ta Allah ce. Za ka iya yarda ka rasa ranka
Saboda dukiya.
saboda Allah.
Okay.
Za ka iya yarda ka rasa dukiyar saboda Allah. Za ka iya ka ɗauki ranka ba Allah, dukiyar ba ka ɗauka ka ba
Allah.
Wallahi da hadisi ne faɗi wannan magana da an gara kafi ya ce wannan hadisin ƙarya ne domin zai karanta da ta'addanci, ta'addanci. Munafiki. Da hadisi ne faɗi wannan magana da ya ƙara kafa tuni sun kwanda ga wannan hadisi da sunan cewa yana karanta da ta'addanci. Sakarai, in ji wani mawaƙi mai ƙera ƴan wuta. A ba ne da faɗa, wani mawaƙi ne faɗa. Ana rama. Da Allah ya sayi ranku, ya sayi dukiyarku.
Na.
Shi kuma Allah da me zai biya? Sai Allah ce bi anna lahumul janna. Shi kuma abin da zai ba su imani shi ne zai ba su aljanna. Su ba shi ransu da dukiyarsu, shi kuma ya ba su mai?
Aljanna.
Ya ba su aljanna.
Da Allah, wa ya ci riba? Mai imani ne ya ci riba.
Imani ne.
Aljanna ba ne. Yanzu aljanna aka ce za a baka baka ba ta. Na zama wata yake kyau aljanna. Bi anna lahum Janna.
janna.
Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah. Shi yasa wayannan masu imani da yake sun san Allah ya sayi ran nasu, ya sayi dukiyar tasu, zai zama yuqatiluna, suna yin yaƙi fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Haka ne? Wanne ne farko? Fa yaqtuluna Wa yuqtaluna.
wa yuqtalun.
Suna kashewa, su ma na ne ana kashe su cikin hanyar wa?
Cikin hanyar Allah.
Cikin hanyar Allah. Da ka zo na ne ta gara ka to shi ta dace ka karanta ba.
Wallahi zai ce da.
Qur'ani ma nan da wani zai ce rubuta hadisi, ya fara da hadisi, ya gama da sai ka suna.
Kafin nan Allah ya gama da shi.
Wai kuturu ya nuna kuturi. Dan ce mu ma nan muka fara. Allah ya ce wannan cinikin cewa zai ba su aljanna, zai biya aljanna. Wa'adan alaihi haqqan. Alƙawari ne a wajen Allah, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Sannan alƙawarin nan yana ina? Fi taurati. Yana cikin taura. Wal injil, yana cikin Injila. Wal Qur'an, sannan yana cikin Qur'ani. Alƙawari ne Allah ya ce. Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wa ya kai Allah cikin alƙawari?
Babu.
Wa ya kai Allah gaskiya alƙawari? Allah ya ce to in dai har kun yadda ba mai cikin alƙawari kamar Allah, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ku yi farin ciki da wannan kasuwanci da kuma Allah tare da Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa zalika Huwal fawzul azim.
huwal fawzul azim.
Wannan shine da mai girma, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Kenan wannan alƙawarin yana cikin Alƙur'ani, ga kuma Allah Ƙur'ani ya bayyana, Ƙur'ani sarkin gaskiya. Kuma ga Ƙur'ani ya yi Ya bayyana.
Ya bayyana.
Malamai suka ce Ƙur'ani yana da sunaye guda biyar, amma yana da sifofi masu yawa. Malamai ba su gama tantance yawan sifofin Alƙur'ani ba, amma yana da sunaye guda nawa? Guda biyar. Me yasa yake da sunaye da yawa haka? Malamai suka ce kasratul asma. Yawan sunaye yana nuna mai suna babban mutum. Mai suna da ne? Babban mutum. Shi yasa ake so ka tara sunaye da yawa. Shi yasa za ka ji an ce wannan gwamna ne, His Excellency. Wataƙila sunansa Alhaji Adamu. Wannan sunan da iyayensa suka sa mashi ko? Haka ne? Da ya gama sakandare sai ya zama graduate. Ya karo kansa suna ko bai karo ba? Eh? Da ya je PhD sai ya zama doctor. An samu ƙari ko ba a samu ƙari ba? Ya zama professor. An samu ƙarin suna. Sai ya tsaya zaɓe a jihar kuma sai ka je gwamna, sai ka ji an ce doctor, professor, His Excellency. An samu ƙari ko ba a samu ƙari ba? To daga nan sai sarki garin su shi kuma sai ya lallabo sai ya bashi ɗan mata. Yanzu ya zama Alhaji Adamu, doctor, Professor, His Excellency, Ibn Madami. Idan ya dace ya haddace Qur'ani kuma sai sake zama mai Allah rama. Yanzu an ƙara samun ci gaba za a samu. Yanzu ya zama Alhaji Adamu, Doctor, Professor, His Excellency, Ɗan Madami, Gwani, Adarama, sai aka rubuta mashi shi wani gaba. To shi ne ma'anar kasratul asma tadullu ala sharafil musamma.
tadullu ala Na'am.
Ina fata fahimci wannan. Eh, shi yasa kuma muna nan muna dan tarawa kaɗan kaɗan. Eh? To ku saurara ku ci.
Wajibbun lau.
Yawa. Eh, wannan ba kwanan da aka karɓo shi. Kuma muka shiga da kuna da tada kura.
Na'am.
A ce Modibo ya ce. To ku saurara. Sunayen akwai Al-Qur'an.
Na'am.
Akwai Al-Kitab.
Na'am.
Akwai Al-Furqan. Akwai Al-Zikr.
Na'am.
Akwai Al-Tanzil.
Na'am.
Wannan su ne sunayen Qur'ani guda nawa?
Biyar.
Guda biyar. Malamai suka ce sauran siffofi ne.
Na'am.
Shi yasa a wasu littattafai za ka ga sunayen da yawa a kaka. Wasu gane akwai Al-Huda, akwai An-Nur, akwai Al-kaza, Al-kaza. Malamai suka ce a waɗannan duka ƙarin siffofi ne. Ƙarin mene ne?
Sifofi.
Siffofi ne. Amma sunayen guda nawa ne?
Guda biyar.
Guda biyar. Sai dai sunayen guda biyar, guda biyu suka fi shahara.
Na'am.
Wasu ne suka fi shahara? Na farko Al-Qur'an. Daga nan sai Al-Kitab. Me yasa Al-Qur'an da Al-Kitab suka fi shahara? Saboda Al-Qur'an ma'anarsa shine littafin da ake karantawa. Duk duniya ba littafin da ake karantawa kamar Al-Qur'ani mai girma. Magabata akwai wanda irin da ya zo duk kwana 3 sai ya sauke Qur'ani. Kullum sai ya yi zuwa shi. Akwai wanda irin Ramadan ya zo duk kwana 2 sai ya sauke Qur'ani, sau 15 yake sauke Qur'ani a Ramadan. Kullum izo 30 zai yi. Akwai wanda irin Ramadan ya zo kullum sai ya sauke Qur'ani mai girma, sau 30 yake sauke Qur'ani. Akwai wanda irin Ramadan ya zo sau biyu yake sauke Qur'ani.
Buna ke.
Zai sauke Qur'ani da daddare ya kuma sauke Qur'ani da rana.
Buna.
Kenan sau ya sauke Qur'ani da girma sau 60. Duk fa karatun da suke wa Qur'ani nan bai hana su haddar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake sauke Qur'ani sau biyu a rana sunansa buna.
Ba za ki da wannan ba.
Tsarin mu na gardawa. Eh.
A tsarin da ba da wanda ke sauke Qur'ani sau biyu a rana guna ke. Ai ko guna yana ɗiba Qur'ani sosai.
Yawwa.
To ku saurara ku ci. Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal, malamin Imam Bukhari.
Alhamdulillah.
Duk wa'annan malamin hadisi da kuke ci ma ta Qur'ani mai girma ne. Sai ya gama haddar Qur'ani 60 sa da fara haddar hadisi. Ahmad bin Hanbal ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 a duniya. Da ya fara haddar hadisi sai da ya haddace hadisi 800,000. Wasu malamai suka ce sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Kuma ga kaɗan da Qur'ani. Ba ka sanin musulunci, ba ka iya sanin Islam sai ka san Qur'ani. Bayan ka san Qur'ani kuma sai ka san ne sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sanin kowa na karatu.
Alhamdulillah.
Kuma wani abin da zai ba ku sha'awa shine yanzu da ka tambayi Bible, ka ce Bible ya sunanka, sai ce ba sani. Me zai ce?
Bai sani ba.
Bai sani ba. Saboda in ka buɗe Bible from Genesis to Revelation, from cover to cover, daga bakarar Bible zuwa nasin Bible, ba a samu aya ɗaya da Bible ya ce suna na Bible. Aya ɗaya babu inda Bible ya ce suna na Bible.
Na'am.
Babu shi. Ita kalmar Bible da Old Testament ne da New Testament, the word Bible is absent. Babu. Amma Qur'ani ba. In ce Qur'ani ya sunan ka, sai ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن.
Qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Bari sarrafa ilayya.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
شهر رمضان.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة التي حرمها.
أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن.
إن هذا القرآن يهدي.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين
جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
وإذا ذكرت ربك.
وإذا ذكرت ربك في القرآن، ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
قل لئن اجتمعت.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
وننزل.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ألف لام را جديد.
ألف لام را تلك آيات الكتاب.
تلك آيات.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
To طاسين.
طاسين تلك آيات القرآن وكتاب والقرآن المجيد.
صاد.
والقرآن ذي الذكر. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
ياسين.
ياسين والقرآن الحكيم. بل هو
التكبير، التكبير، التكبير. Duk wannan Qur'an Qur'an a ina muka samu su? A cikin Alƙur'ani muka samu su.
Ɗan Kala Kato. Ba gyara ɗan Kala Kato? A ku saurara. Mun tambayi ɗan Kala Kato.
Na.
Ɗan Kala Kato. Ka ce ba dama aiki da hadisi. Ko?
Na.
Kai Qur'ani sallah ne, ba ruwanka da annabi. Ba ruwanka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba shi zai faɗa maka ya zaka yi addini ba. Kai tunda ka san littafin Allah, idon ka ya buɗe, ha? Kana ganin annabi bai fi gane Qur'ani ba, zai ba ƙarin bayani. Yadda annabi ya gane Qur'ani, kai ma ka gane. Saboda haka kai za ka fassara wa mutanen da kar annabi ya sa ba. Na ce to idan ka zo za ka yi sallah. In ka zo za ka yi sallah. Za ka yi ruku.
Na.
Ya ka yi ne?
Ruku.
Ruku. Ita ce tambayar da na masa ta tara. Za ka yi ruku. Ruku mun gashi a Qur'ani kuma.
Na.
Wa aqimu salata wa atu zakata.
أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ya Maryamu uqnuti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Da sauran ayoyi ga su nan da dama. Ruku mun gashi a Qur'ani.
Na.
In kai ruku ka yi aiki da Qur'ani. To inda za ka samu matsala in ka dago daga ruku. In ka ne dago daga ruku. Shi wannan a sunna aka samu. Qur'ani shi ne kuma da aikin ruku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai wani ƙarin bayani ce ai ruku kuma ai mai a dago kan daga ruku a wuce sujada.
Na.
Sai a dago tukunna. Sannan a saka koma. Yace sun marqa hatta taɗuma inda raka.
Na.
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Dan kalaka ta ce kare yayi. Ka yi ruku har sai ka natsu a cikin ruku. Sai ce sun marfa, sannan sai ka ɗago daga ruku. Wanda shi ake cewa arrafu min ruku. Ɗagowa daga me? Daga ruku. To dan ƙara ta ya saka zama aya da ta faɗi ɗagowa daga ruku.
Ta.
Na ce ɗan ƙara ƙaton tambaya ta 10 nan tare suke. Idan ka ce daga yau ka fasa ɗagowa daga ruku, ba matsala, za ka yi ta zarce, a zarce lafiya. Daga ruku sai ka zarce na sujada.
Na.
To ita ma sujada mun ga ta a Qur'ani. Eh? Allah ce kan za ta ɗebe.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Wasjud, kai me? Sujada. Mun ga ta ko mun ga ta ba? Da ayoyi da yawa da babu lokacin karatu su.
Na.
To na ji kai sujada, wannan Qur'ani ne ce ya sujada. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai mana ƙarin bayani. Ya ce to in kai sujada kuma ka ɗago daga sujada. Kai me? Ka ɗago, in ka ɗago daga sujada. Sai ka ɗago daga sujada. To dan ƙara katin nuna mana inda Qur'ani ya ce ka ɗago daga sujada. In ka ba ruwan sunna, abin da ke ba ƙarin bayani ba. Ko? Kai ka iya maka da buƙata da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ma ƙarin bayani. To nuna mana a Qur'ani ne inda Allah ya ce ka ɗago. Ko gane tambayar da ne da ƙara ƙarin?
Na.
To bari ku ji asar da ƙara ƙarin ba. Ya ce ai wannan akwai a Qur'ani. Shi ya gano. Menene ce Allah ya ce allazi yaraka hina taqum.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Ya ce Allah ya ce allazi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqumu, yayin da kake tsayuwa.
Sai ce to raguwa daga ruku'u kenan. Raguwa daga ruku'u kenan. Wata kallubaka, da jujjuyawarka,
Yawa.
Jujjuyawarka fi sajidina, cikin masu sujada, cikin Masu sujada.
masu sujada.
Ya ce to wannan kuma dagowa daga sujada ne. Yayin da masu sujada ke sujada, ka kuma annabi sai ka ne sai ka jujjuya, to ka dago daga sujada kenan. To su masu sujada ba su ya kasu su dago? Oh, yanzu kenan annabi da jujjuyawarka cikin masu sujada, su ma bayan ka jujjuya, su ma sai su ke sai su jujjuya. Yanzu ko mahaukaci ba tare da wannan, ba tare da wannan da hankali ka da su dabbobi, ko mahaukaci ta kawo masa wannan hujjar. Ina rantse muku da Ubangiji ana shi wannan shi da hujjar da daga alaƙa to ya baya. Da bari tambaye ku. Allazi yaraka hina taqumu, ita tsayuwa kishiyar da ce?
Kishiyar zama ce.
Kenan da ɗan ake cewa ma wanda ita ce hujjar da a sallah mai raka a huɗu, idan ka gama raka a biyu kai ta hiya ta ƙare, to sai ka miƙe tsaye. Ko?
Eh.
Domin daga ina? Daga zaune ne Zuwa miƙewa.
mutum ya miƙe ba.
Amma ruku ai ba kishiyar tsayuwa ba ne. Ba ce shi ruku cewa ke na ɗago daga ruku ko na taso daga ruku, ba cewa na tsaya daga ruku. Ko akwai bambanta? Me alaƙar da kai ta alaƙar da me alaƙar ta kusa ko ta nesa ta tambayar da aka yi maka? Ai hira ta koma nan, Allah yana ganin ka yayin da kake tsayuwa kana sallah. Abin da za ka ga hujjar shi shine tsayuwa a cikin sallah yayi ne ya halatta in za a yi sallah a yi a tsaye, ba a yi a me ba, ba a yi a zaune ba. Idan kana da hujjar da za ka yi cirowa daga cikin ayi shine wannan. Ana raba.
Karamakallah.
Idan ambaci alƙiyama ba ɗagowa ake nufi ba, tsayuwa ake nufi.
Na. Na.
Ya za mu gane wannan? Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, wa salatul wusta, da musamman sallah ta tsakiya, wa qumu lillahi, sannan ku tsayu ga Allah, qaniti da kuna masu tawali. Hadisi ya fassara mana qaniti da nan.
Na.
Shine qaniti na ai sakiti na. Farkon musulunci yana sallah ana magana. Idan muna sallah a masallaci na ga ana raba yana mishi 30,000, liman yana fatiha, sai kira da raba ce to da ta ana raba ko ana zama ta hiyar ce magana 30,000 nina ya ce kai kuma ka shiga gaggawa, ka jira kuma da sallah ba sai mu tattauna kuma duka mu ci gaba sallah ba ta yi.
Na'am.
Daga lokaci an kama da ya ce daga lokacin da aka saukar da wannan hukumar lillahi qaniti, dan kun tsayu gaban Allah madaukin sarki, ku zama sakiti da ba ku magana, ku shiru.
Ani.
Daga ranar ne aka hana mu yin magana a cikin sallah. So me alaƙar wannan aya da ɗagowa daga ruku? Me alaƙar shi? Annabi ya raka da taqumu. Tsayuwar miƙewa ne, miƙewar daga ruku ko daga sujada ko daga zaman tahiya ko daga zaman raka ɗaya ta farko. Hina ta qumu, wanne ta qumu take aiki? Idan mutum ya yi ruku, in ya dago daga ruku, cewa ake rafa minar ruku, ba qama minar ruku ba. Wannan sai mahaukaci mai takile ne ƙwaƙwalwa ne ka zai.
Rafa ne shi yasa idan an ce arruku sai a ce mai warrafu minhu, da ɗagowa daga mai. Shi yasa annabi da ya zo shi ba shugaban Larabawa gaba da mai kai ba Larabe a duniya sanin Larabci, da ya ce sun marka hatta ta adila ta dila rakiya, bai ce sun maƙum, sai ce mai sun marfa. Ta ya'uda rafa ila dan kada ka to da kace annabi bai ce koya ma sallah ba, kai ka gane da zaka yi ta a Qur'ani, annabi kai ya sa ma baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallah dan ya koya sahabbai sallah, sai da ya hau har kan mimbari ya yi sallah practically, sahabbai suka ga yadda ya sallah, sahabbai ce musu sallu kamar ra'aytu muni usalli. Amma ka ga lokaci annabi bai iya ba, kai ya sa ma baki. Sai ka gane Qur'ani, ba ka da buƙatar bayanai abin da ke Qur'ani ka riga ka gane. Ya ha samu wani mai daƙile na ƙwaƙwalwa wanda yana cewa to ai kaga ko da dai yayi kuskure a littafin Allah ne ya ce. Wa ya kawo littafin Allah? Ana raba. Qur'ani ya ce ne su sawa.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Ya ce ba dukkan su iri ɗaya ba ne. Min ahlul kitabi, hatta a cikin ahlul kitabi akwai masu yin sallah. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah ana al-layli, a lokacin da dare. Ummatun qa'imatu, akwai wata al'umma da suke tsayuwa, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah ana al-layli, a lokacin dare, wa hum yasjuduna, sannan suna yi wa Allah sujada. Kenan tsayuwa shine tsayuwa da ka riƙe yayin da kake karanta ne Kake alƙur'ani, kana karanta Alƙur'ani.
Alƙur'ani. Na'am.
Daga nan ne za ka tafi har zuwa ina? Har zuwa sujada. Amma ɗagowa daga sujada da ɗagowa daga ruku, a ba za ce yayin da kake tsaye kake tsayuwa ba, ba ka ba sai dan Kala Kato har yanzu muna bi kamar shi sai ka kawo mana aya. Sannan ta kalluba ka fi sajidina, jujjuyawar ka cikin Ranar gurin zira ne ma jujjuyawa ake yi ta kalluba ka.
masu sujjada.
Eh, haka ake yi.
Na'am.
Allah ke da wannan fatarar taka ta takalluba ka yanke wasa sai ka shiga cikin yawma tuqallabu wujuhahum.
يوم تقلب وجوههم في النار
Yawma tuqallabu wujuhahum.
ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Wannan da ce za a jujjuya fuskokin su a cikin wuta, su jira ga kai su ga kasa suna yi suna dagowa. Shi ne wata annabi ka fi sajidin la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru.
لا يغرنك الذين كفروا في البلاد.
Allah ya ce kafirai sai jujjuyawa a cikin ruwa, yau suna nan, gobe suna Najeriya, jibi suna Amerika, citta suna wannan jujjuyawa. Ya yaghurrannaka, kada ya ruɗe ka. Ko kafiran su ma kuma suke da sujada da aka ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru. Su ma kafiran sallah suke har suna dagowa daga sujada. Aka ce dagowa su daga sujada kada ya ruɗe ka dan gala ka. Tsakanin da Allah. Dan Kala Kato ya asa tambayar da muka masa. Ya kawo hujjar dagowa daga ruku'u a Qur'ani. Ya kawo hujjar dagowa daga sujada ko hauka kawai? Ba hauka kawai. To da Allah tambayar sa ta tara, tambayar sa ta 10. Allah ya yi masa.
Satan banza ka zauna kai ta samun zero. Me ya samu? Mai ce da kunnuwa ko mara ce da kunnuwa? Wanda ya ce har da minus.
Minus ne.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Suka yi mu'allaqatin.